Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 37. Maryam ta haɗiye yawu ta kuma haɗiyewa. An ce wai na zaune bai ga gari ba, kuma wai idan da ranka ka sha kallo. Yau da yadin mugun tsoronta sai ga ta a gaban aljanu, don wannan ba mutum ba ce. Ki yi haƙuri kin ji? Na san duk yadda aka yi mijinki na nan zuwa, kuma da yaddar abin bauta, ƙarfin jikinsa sai ya yi nasara akan mijina da ɗana. Maryam ta kasa cewa komai, kawai tana kallon matar. To me take nufi da mijinta na nan zuwa? Tafi da ne zai zo? Ko dai ƙarya kawai take mata? To ta ina ma zai zo nan ɗin? Ya san inda take ne? Matar ta buɗe tafukan hannunta. Nan take wani kwando ya bayyana, wanda yake cike da kayan marmari. A hankali ta tura shi zuwa cikin ƙarfen da Maryam take ciki. Kwandon ya sauka a gaban Maryam. Sunana Kundali, ni ce Baba Subhu. Ban sani ba ko za ki iya cin wannan. Ban san menene abincin garinku ba, kuma ina da yaƙinin ba lallai ki iya cin abincin mutanenmu ba. Subhu, waye Subhu ɗin? Ko dai shine wanda ya kawo ta nan? To wai ma ita ina take? Me yasa ma shi Subhu ɗin zai kawo ta nan? Anya ma ko za ta iya yarda da wannan matar da ke gabanta? Kin ga yarinya, ni uwa ce, ba zan taɓa cutar da ke ba. Za ki iya yarda da ni. Mama, me haka? Muryar Subhu ta faɗa a bayansu cikin harshen Telugu. Kundali ta tashi sama tana faɗin. Sai a zo a aje yarinyar mutane ba a bata abinci ba, shi yasa na kawo mata. Bai ko kula ta bayyana fi inda Maryam take. Ƙofar wurin ta buɗe sannan ya shiga, ya damƙo kanta da ko ɗan kwali babu, ya shiga janta zuwa waje. Tsabar wani wari da hamami da ke tashi daga jikinsa, Maryam ta ji kamar za ta yi amai. Janta ya ci gaba da yi har zuwa tsakiyar kogon nasu, sannan ya sadda ita a gurin. Ta faɗi har tana fasa goshinta. Cikin jin raɗaɗi da azaba ta miƙe zaune, hannunta na dama dafa da goshinta, ta shiga ƙarewa kogon kallo. Akwai haske sosai a gurin, kuma ba wai hasken rana ba ne ko na ƙwan lantarki. Hasken kaskan wuta ne da ke makale a kowace kusurwa ta kogon. "What do you want?" Ta tambaya da Turanci, dan a ganin ta ba Hausa yake ji ba bare ta yi masa. Turancin ma tana mamakin ya aka yi iya. Subhu da ke haɗa wani gari ya jiyo ya kalle ta. "Fansa, fansa nake son ɗauka." Maryam ta ci gaba da kallonsa tana mamakin ƙazantarsa, don kowace gaba ta jikinsa kukan dauɗa take. Ga wasu uban faratu da ya tara, ga gemunsa da ya taru ya ci kurkuɗe don rashin gyara. Akan wa za ka ɗauki fansar? Akan Ishan da ma duk wanda ya raɓi Roshni. Sunan Ishan ta ji ya kira, haɗi da sunan mahaifiyar Ishan ɗin, wato Roshni. Amma me haɗinsa da su? Me Ishan ya maka? Ta tambaya a dake, don yanzu ba ta jin akwai wani abu da za ta gani ya bata tsoro kuma. Sai Subhu ya zauna akan wata kujera sannan ya kira sunan babansa. Maryam bata ma lura da akwai wani mutum a kogon ba bayan su. Sai ta ga wani ɗan dattijo ya miƙe hannayensa riƙe da wani kwano ya nufi Subhu ɗin. Roshni ta lalata rayuwata. Na so ta kamar raina. Amma daga bisani sai ta ce ba ta sona. Ba za ta iya rayuwa da ni ba. Ta ce na fita sabgarta. Ta yi min korar wulaƙanci. Ni kuma raina ya ɓaci. Da haka na dawo garinmu gurin babana. Ya koya min tsafi na tsawon shekaru 7. A lokacin Roshni ta yi aure har da ɗa. Ni kuma a lokacin zuciyata banda ta farfasar ɗaukar fansa babu abin da take yi. Da haka na shirya kashe ta ita da mijin nata da ma ɗan nata. Sai ya shiru yana watsa wannan farin garin a wutar gabansa. Maryam ta fara fahimta inda labarin ya dosa ta ƙure shi da ido. A lokacin ta je garin su mijinta, suna tafiya ita da shi a cikin mota. Ina daga nan na aika baƙaƙen aljanu suka kifar da motar tasu har suka mutu. Mutuwa irin wadda babu wanda ma zai iya gane kamanninsu. Game da ɗanta kuma, na so na halaka shi shi ma, amma kuma babana ya sanar min da cewa ba zan iya halaka shi ba. Don haka na yanke shawarar lalata rayuwarsa, na yanke shawarar bashi mutuwa ba tare da an binne shi ba, na yanke shawarar saka shi a halin da kowa nasa zai guje shi. Ya kuma yin shiru, yanzu kuma wani jan gari yake watsawa, sannan ya ci gaba. Kin san shekara nawa na ɗauka kafin na aiwatar da hakan? Maryam da ke jin kamar ta tashi ta shaƙe masa wuya, ta ci gaba da kallonsa, ba tare da ko tari ta yi masa ba. Ashe dama duk tsawon shekarun nan shi yake azabtar mata da miji? Shi ne yake aikata duk abin da yake damun mijinta? Shekara 1 na ɗauka ina aiki a kansa. Na yanko maƙogaran zaki, na ciro zuciyar kura, na haɗo da haƙwaran damisa. Na shekara ina haɗa su guri ɗaya don su bani abin da nake so. Kafin na samu suka zama baƙin ruhi. Kin san menene sunan tsafin? Baƙin tsafin Diggam. Na saka laƙanin a jikin wani baƙin aljani, sannan na binne sauran a cikin wancan ramin. Maryam ta kalli ramin da yake nuna mata. Wannan baƙin aljanin da na saka masa wannan laƙanin, na tura shi jikin Ishan ɗan gidan masoyiyata a da. Sai ya murmushi. Na mayar da shi wata halitta daban, na bambanta shi da jinsin mutane, na nisanta shi da zama cikin ‘yan uwansa. Bayan wasu satuka kuma, sai ‘yan uwansa suka fara masa magani. Baƙin ruhin da na tura masa ya fara rauni.
Yanzu kam dariya yana ɗaga kansa sama, har yanzu Maryam kallonsa take yi. Mamaki take, shin dama akwai ɗan adam irin wannan? Bata taɓa ji ba ko a mafarki, ko a labarai bata taɓa jin ƙiyayya irin wannan ba. Ni kuma da na tashi sai na tura wani aljanin jikinsa, wanda yake tare da shi a koda yaushe. Idan har aka bashi magani zai saka wanda ya bayar ɗin ciwo, ko da tsafi za a yi masa ba zai taɓa cinsa ba. Shi kuma ya hana shi yin karatun addinin ku, dan yana saka ɗaya baƙin ruhin rauni, ya kuma hana shi komai na karatun addininsa. Yake saka masa ciwon kai a duk sanda zai ji karatun koda daga bakin wani ne. Ya watsa wani abu mai ruwa kamar mai a cikin wutar, sannan ya kalli Maryam. Ina son rayuwarsa ta lalace fiye da haka, shi yasa na bashi ƙarfin tsafi, don duk wanda zai gan shi yana tsafi zai ɗauka cewa boka ne, don haka zai guje shi. Faɗuwar wani abu ce ta katse maganar tasa, a tare suka kalli inda ƙarar ta sauka, shi da Maryam da Manikandam. Babi na 54. A hankali ƙurar da ta tarnike gurin take bajewa, siffar tafi da ta bayyana a gabansu, tsaye kyam, ƙwaya idonsa ta rikida zuwa ja. Ko da yaushe gargaɗinku nake akan zuwan wannan ranar, amma babu wanda ya kula a cikinku. Yau ce ranar sakamako. Za ku girbi abin da kuka shuka. Muryar Kundali ta karaɗe gurin a sanda take saukowa ƙasa. Maryam na ɗora idonta akan tafi da ta miƙe da gudu ta inda yake. Tana isa kusa da shi suka rungume juna. Kankame shi da ƙarfi tana sakin kuka, shi ma ya kankame ta a jikinsa yana shafa kanta. Shi ba zai ce ya san yadda aka yi ba, amma yana wannan maganar bai ƙara gane kansa ba sai yanzu da ya gan shi a wannan duniyar. Ya isa. Ta katse shi tana kamo fuskarsa a raunane, hawa ya shiga share mata yana girgiza mata kai. Ina nan tare da ke, ba zan bari wani abu ya same ki ba, Miriam. Sautin dariyar Sufu da ta karaɗe gurin ta sa ya shiru, ya tura Maryam bayansa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Fuskar Sufu ɗin kawai yake gani, dan shi ne ke shigo masa a mafarki, sai kuma wannan wutar da take ci a gaban Sufu ɗin, dan irin ta ce sak take ci a hannunsa, a duk sanda baƙin ruhinsa zai tashi. Har zuwa lokacin Sufu na ƙyaƙyata dariyar mugunta, har riƙe ciki yake. Za ka kare ta, ya kwatanta yana kwaikwayon muryar Tafida, sannan ya ƙara bushewa da dariya. Kai ne wanda zaka kashe ta da kanka, yaro. Maryam ta ƙara riƙe rigar Tafida ta baya gam, tana kallon Sufu ta ƙasan kafaɗin Tafida. Waye kai, kuma me kake nema? Rayuwarka nake so, taka da mata duk wanda kake so. Yanzu ba kai zan kashe ba, matarka zan sa ka fara kashewa. Cikin ruɗu Tafida ya ɗan jiyo ya kalli Maryam. Ishan shi ne zama sanadiyar mutuwar ma ɗinka. Ta shiga bashi labarin da ya bata wanda shi san bai sani ba. Cike da masifa, bala'i da kata'i, ya juya ya kalli Subhu. Kuma tun kafin ya wani yunƙuri, Subhu ya shiga karanto wasu ɗalamisan tsafinsa, yana watsa wani jangadi a cikin wuta. Tafi da ya ƙame kam, kafin duhu ya mamaye jijiyoyin ganinsa. Kamar kunna inji haka ya juya ya kalli Maryam da ke tsaye a bayansa. Maryam ta zabara tana ja baya. Ido waje take kallon Tafi da ya nufo ta. Suna kaiwa ƙarshen bangon ya damƙi wuyanta tare da ɗaga ta sama. Maryam ta shiga kakari tana kallon jajayen idanuwansa. Magana ma ta kasa sai bibbige hannunsa da take. Da Kundali ta ga abin ba na ƙara ba ne, sai ta ɗauko wani bokitin ƙarfe mai ɗauke da ruwa, ta ɓace ɓat, sannan ta zo ta tsaya akan wutar tsafin gaban Subhu. Ta gwammace mijinta ya mutu, ta gwammace ɗanta ya mutu. Dama ita ta ƙare, amma ko ba komai ya kamata a ce wa'inda masoyan sun samu rayuwar farin ciki. Ba haka ta so ɗanta ya kasance ba, sai dai ta yarda da kaddara, ta kuma san yadda kaddara ta sauya abubuwa da dama. Ta so a ce Subu ya yi karatu mai zurfi, ta so a ce ya zama wani abin a rayuwarsa. San bata so a ce ya taso a matsayin boka ba. Ba ta son sana'ar mahaifinsa, amma babu yadda ta iya. Haka kaddara ta so. Ba tare da wani tunani ba ta ɗaga bokitin sama, ta juye ruwan tas akan wutar. Subhu ya ga ruwa na zubowa daga sama, yana kashe wutar da ya kunna shekara 30 da ‘yan kai baya. Wutar da ya sha zama yana gadinta, wutar da yawa alkawarin ba zai yi wanka ba tsawon rayuwarsa, wutar da yake hana idonsa bacci don kula da ita, yau ita ce ta mutu muras akan idonsa. Wata razananniyar ƙara ya saki yana miƙewa. Fitar ƙarar ta sa ta yi daidai da faɗowar Maryam ƙasa saboda wuyanta da tafi da ya saki. A hankali tunaninsa ya shiga dawowa cikin kansa. Duk irin abubuwan da yawa mutane sanda baƙin ruhin ne ya shiga jikinsa ya dawo masa. Kin cece shi yanzu, amma fa ki sani Kundali, ba zan bar shi ba. Cewa Sufu yana kallon sama. Duk da baya ganin Kundali ɗin, amma ya san cewa tana jin sa kuma ita ce ma ta kashe wutar. Saukowa ya daga kan kujerarsa ya nufo inda tafi da yake tsaye dafe kansa. Manikandam ne ya riƙo hannunsa. Kada ka je yaro, komai ya ƙare. Za ka iya jawo kanka matsala. Sufurmanyam ya ƙwace hannunsa daga riƙon da Manikandam ya yi masa. Ba zan haƙura ba, sai na ɗau fansata. Yana faɗin hakan ya juya ya ɗaga sandarsa a saitin Tafida.
Nan take Tafi da ya tashi sama, ƙafafuwansa suka rabu da ƙasa, yayin da wani baƙin hayaƙi ya mamaye shi. Da ƙyar Maryam ta iya miƙewa zaune, hannunta dafe da wuyanta, sai faman tari take. Idanuwanta sun kwalalo waje. Bango ta daddafa sannan ta miƙe. "Ishan, ka kira sunan Allah." Da ƙyar muryarta ta take fita. Dan Allah ne kaɗai san irin dauriyar da ta yi gurin furta ta. Sama take kallo inda gaggan cikin Tafi da take yawo a iska. "Ka kira sunan Allah, Ishan." Wannan karan magana ta ta ɗan fito da ƙarfi, amma babu ma alamun Tafidan ya ji ta, saboda wata ƙara da ya saki. "Ka kira sunan abin bautar ka, yaro." Muryar Kundali ta taya Maryam gurin faɗin haka, kuma har yanzu bata bayyana ba, tana daga sama tana kallon abin da ke faruwa. "Ka kira sunan Allah, Ishan, yaro, ka kira sunan abin bautar ka." Kusan a tare suka furta hakan, wasu hawaye masu ɗumi na sakowa daga idon Maryam. "Ka furta sunan Allah, Ishan, na san kana ji na. Allah shine kaɗai zai iya cetonka." La il Bakinsa ya rufe saboda yadda Sufu ya ƙara ƙarfin tsafin da yake aika masa, amma Tafi da bai daddara ba ya ƙara furta. La hau. Muryar tasa ta fito, daidai da kawowar hasken baƙin zaren da ke ɗaure a ƙafarsa ta dama. Yana yin shiru ko sai zaren ya ƙara komawa baƙi. "Kada ka saduda, say it again." A daidai lokacin, a cikin kansa tunanin rayuwarsa ta baya ta shiga dawo masa. Zaune yake akan kujera, baƙin zaren da Roshni ta saba ɗaura masa riƙe a hannunsa. "Kai Ishan, baka jin magana ko?" Muryar Roshni ta faɗa tana zama kusa da shi, tare da karɓar baƙin zaren daga hannunsa. Ta ɗago ƙafarsa ta dama sannan ta shiga ɗaura masa zaren. "Kana ji na ko? Kada ka sake ka cire zaren nan." Ta saki ƙafar tana shafa sumar kansa. "Ma, me yasa kowa yake saka baƙin zare a ƙafar dama?" Roshni ta janyo shi jikinta. "Kowa ma a inda yana ɗaura baƙin zare a ƙafarsa ta dama. ‘Yan addinin Hindu sun ce kariya ce daga abin bautarsu, mu kuma musulmai, muna sakawa ne saboda kariya, domin addu'o'i da ayoyi ne a jiki. Kamar yadda Ayatul Kursiyu ke ba da kariya ga gida, mu ma haka baƙin zaren nan ke ba mu kariya. Saboda haka kada ka ƙara cirewa, kaji?" Ya gyaɗa mata kai, Roshni ta kai hannu tana tura sumar kansa baya. "That's my boy." Yayi dariya yana kwanciya a jikinta. "Tashi ka je kai wasa, maza maza maza." Ta ƙara shi tana masa cakulkuli. "Ki bar ni." Shi da Awal ne a tsaye a ɗakin wani mara lafiya. Kullum idan Awal ɗin ya dawo gida, sai ya bashi labarin wani yaro da suka karɓa a asibitinsu. Awal ɗin ya ce masa yaro ne ƙarami ya game da ciwon kansa. Shi ne yau Awal ɗin ya ɗauko shi ya ce za su zo duba yaron. Hannun Ishan sanye cikin na Awal, yana kallon yaron cike da tausayawa. "Affa, yana jin ciwo ko?" Awal ya sunkuyo da kansa ya kalle shi. "Sosai ma kuwa. Amma zai warke ko?" "Insha Allah. Idan ma bai warke ba, idan na zama likita zan masa magani." Awal sunkuyo ya ɗauke shi a hannunsa suka ci gaba da kallon yaron. "Na sani, my boy. Na san cewa idan ka girma za ka taimaki kowa, ka saka kowa farin ciki." Shi ne tsaye a gaban tebur mai ɗauke da kek wanda aka rubuta "Happy Birthday Ishan." Duka danginsa na Indiya da na Najeriya suna tsaye a bayansa suna taya shi murna. Shi da Nihal ne suke guje-guje a lambun gidan Dadi. Nihal kuma tana bin sa da gudu tana faɗin, "Bai ka bani, ka bani mana." Shi kuma yana ci gaba da gudu yana dariya. Shi ne zaune a gidan mai martaba da Fulani Khadija, Ciroma, Turaki da Mairama, ranar da aka ce masa mansa da affansa sun rasu. A lokacin da Fulani ta ce, "Ni zan kula da shi, don Allah ka bar min shi." Shi da abokansa ne a jami'a suna buga wasan cricket a filin cricket na jami'ar su, yayin da shi ya daki bol ɗin ta tashi sama, kuma ta tsallake layin da ake buƙata. Abokan nasa suka yi kansa da gudu suna kiran sunansa. Shi ne tsaye a cikin ɗaliban da suka yi graduation, sanye yake da academic gown, hannunsa riƙe da certificate ɗinsa. Shi ne yake gaisawa da wani babban likita a ranar da aka karrama shi, sakamakon bajintar da ya nuna a aikinsa na likita. Shi da Muktar ne zaune a cikin wani restaurant suna hira har da dariya. Shi ne da kushe a gaban su mai martaba ranar da suka faɗa masa cewa an ɗaura masa aure da Maryam. Shi da Maryam ne tsaye gaban Indian Gate. Yana ta bata bayani akan tarihin ƙofar. Sai ya lura da kamar hankalinta baya kansa, da haka ya taɓa ta. "Miriam, Lafiya?" Sai ta girgiza masa kai. Hannunta ya kama sannan ya motsa kunnensa yana sauraron bugun zuciyarta. Maryam ta kalli hannunsa sannan ta kalli nata. Ta dago ta kalle shi. "Ina tare da ke, komai zai yi daidai." "Ka faɗi sunan Allah." Muryarta ta farkar da shi, ba shi da ya buɗe idonsa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu. Hasbiyallahu la ilaha illallah. Wani abu sabo, wani abu da ya manta rabansa da ya furta. Fitar muryarsa ta fito tare da bajewar bakin hayakin da ya mamaye shi.
Bakin zaren kafarsa ya shiga kawo haske, wani irin farin haske da ya mamaye gaba ɗaya kogon. Hasken da ya tafiya ya isa zuwa ga Manikandam da Subramanyam ya ɗaga su sama. A hankali Maryam ta shiga ƙiƙƙifta idanta, kafin ta buɗe su baki ɗaya, abubuwan da suka faru suka shiga dawo mata daki-daki. Kafin ta bi wurin da kallo, cikin ɗakinta ne, daidai inda Sufu ya ɗauke ta. Kamar mafarki take yi, kamar idanta ta ƙifta sannan ta buɗe. Haka take ganin faruwar komai. Kuma kamar yanzu ta shiga ban ɗaki ta fito, sai dai raɗaɗin da wuyanta yake mata da wanda gashinta ke mata, ya tabbatar mata da gaske ne, duk abin da ya faru da gaske ne. A firgice ta miƙe zaune, duban ta ya kai kan Isham da ke yashi a gefenta, kamar ma baya numfashi, kamar ba shi da rai. Baban Ilham, dan Allah ka taimaka mana. Ishan ne ba shi da lafiya, ka kai shi emergency Alaro please. Muryar Maryam ta faɗa a sanda ƙofar gidan su Ilham ɗin ta buɗe. Baban Ilham ya bayyana a gabanta. Ta tashi Ishan amma ko motsi baya yi, hatta da numfashinsa ma babu. Hakan yasa ta fito daga gidan, kanta ba ko ɗan kwali. Ki nutsi Maryam, ina Ishan ɗin yake? Ta kasa magana saboda kuka. Ta fita hayyacinta ga baki ɗaya, ta kasa bambance baki da fari. Ta gaza gane me yake shirin faruwa da su. Wace iri ya kaddara ce haka? Side ɗin gidan kawai ta nuna masa da hannu. Maman Ilham, ki kula da ita, bari na je na duba Ishan ɗin. Maman Ilham da ke tsaye a bayansa ta gyaɗa masa kai. A lokacin dare yayi. Baban Ilham zai fita, Maryam ta bi bayansa da gudu. Maman Ilham na riƙe ta, sai dai ina hankalinta yayi gaba. A kan idonta aka fito da Ishan ɗin a ambulance, sannan ita ma aka wuce asibitin Alaro ɗin da ita, don goshinta da ke zubar da jini har zuwa lokacin. Babi na 55. Alaro City Hospital. Karfe 12:30 na dare. Maryam ce zaune akan kujerar da ke kusa da gadon marasa lafiya. Ɗazu bayan sun kawo Ishan asibiti, likitoci suka duba shi, yayin da ita ma aka shiga duba tan, amma hankalinta na kan Ishan. Shi yasa bayan an gama mata treatment, ta bazama ta fito ta tsaya tare da baban Ilham. Suna wurin har likitoci suka fito, suka sanar musu cewa doguwar suma ya shiga, amma sun duba ba su ga abin da ya janyo masa doguwar sumar ba. Baban Ilham ya tambaye ta abin da ya faru da su, sai dai bata bashi amsa ba, dan a ganin ta babu wanda zai yarda da abin da za ta faɗa. Shi ma kuma bai ƙara tambaye ta ya batta. Abinci ma da maman Ilham ta kawo musu bata ci ba, kuma rabanta da abinci tun daren shekaran jiya, amma ba ta jin yunwa, ba ta jin wani abu mai kama da ita. Babu abin da ke gabanta sai ganin tashin Tafida. Ya kalle ta da shuɗayen idanuwansa, ko kuma ja idan ya rikide, ya kira ta da Miriam ko Dasu, ko ya ce mata wifi. Amma sam hakan ya gagara. Gashi kwance a gabanta tana ganin shi kamar mai bacci, kamar ta kira sunansa ya amsa. A hankali ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, sannan ta ƙara riƙe hannunsa da ke cikin nata. Kai jarumi ne, jarumin da ya tsaya a gaban shedanu, ya fuskance su, ya yaƙi da tsoronsa har ya galaba a kansu. Me yasa yanzu ba za ka iya yaƙi da wannan tsoron ba? Ta tambaya tana ɗago kanta ta kalli fuskarsa cikin hasken da ke ɗakin. Me yasa ba za ka yaƙi da abin da ya hana ka tashi ba? Muryarta ta kuma amsawa a cikin duhun daren da kuma shirin ɗakin. Ƙara kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa, tana karanto duk addu'ar da Allah ya sa ta gifto a ranta. Kamar daga sama ta ji motsawar yatsunsa cikin nata. Da sauri ta ɗago kai tana kallon fuskarsa, hannun nasa ya ƙara motsawa. Bakin Maryam ya tale da dariya, ta ci gaba da kallonsa. Da kyau, na san za ka iya, Allah zai taimake ka. Bata ko rufe bakinta ba idonsa ya motsa, kafin a hankali ya shiga buɗe shi, ya sauke sitar akan Maryam. Ƙoƙarin miƙewa zaune ta ga yana yi, da haka ta shiga ƙoƙarin taya shi zaman, har ta samu ya jingina jikinsa da gadon, sai jera masa sannu take yi, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta, yana ganin yadda take fara'a. Zama ta a gefen gadon tana kallon fuskarsa ɗauke da murmushi. Kaga ko? Hannunta da ya ja ta faɗo jikinsa ya sa ta yi shiru, sai kawai ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, tana kewaye shi da hannayenta. Allah ya ba mu iko da su, Allah ya taimaka mana. Ƙara matse hannayenta ta tana murmushi, kafin ya sake ta yana kallon fuskarta. Zuwa yanzu ta fara hawaye, don haka ya motsa hannunsa na dama setin bedside drawer. Yana so tissue ya sauka akan hannunsa, amma ko motsawa tissue-n bai yi ba. Ya juya ya kalle ta yayin da ita kuma take dariya. Hannayenta ta saka ta tallafa fuskarsa. Komai ya ƙare Ishan, babu abin da ya rage. Sharrin su ya bi su. Babu baƙin ruhi, babu jan ido, babu fiƙa, babu gurnani, haka kuma babu supernatural powers. Yanzu kai ne asalinka, gangar jikinka, ka sarrafa ta yadda kake so. Ƙara rungume ta yi a jikinsa yana furta alhamdulillah, Allah na gode maka. Kafin Maryam ta ɗago kanta tana kallon fuskarsa, still tana kwance a jikinsa. Shi ma sai sunkuyo da kansa yana kara fuskarsa kan tata. A hankali Maryam ta linshe idonta sannan ta buɗe su cikin nasa. Miriam, I love you to the moon and back. A hankali muryarsa ta faɗa, kuma leɓensa kan na Maryam, kafin Maryam da kanta ta haɗe su guri ɗaya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.